Da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila. Mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Kuma kamar yadda kun sani, shirin Najeriya Daya Harshe Dambam muna yi ma kowane kabilu cakulkuli domin mu ringa kawo kabilu daban-daban a nan, mu ji kadan daga cikin tarihinsu. To a yau din ma ba mu yi kasa a gwiwa ba, akwai daya daga cikin abokiyar aiki na wanda tana da suna Berekete. Amma yau zai ku zo ku ganta. Gaskiya magana, yau an yi mun shiga soya-soya. An yi mun shiga soya-soya. Amma dai bari ku ji daga bakinta ko? Kana yi mun wani irin kallo, kana yi haka, kana yi haka. Asita, Asita.
Ka ce an maka shiga me?
An yi shiga mai kyau mana.
An yi maka ne?
An yi mun mana. Yanzu bari ka ji duk abun da ka ji mutane suna yawan magana a kan shi. Kulu-kulu sai a ce, Abdullahi, mun ce eh. Abdullahi, mun ce eh. Sai ka ji an ce Allah baka Asita a ciki a matsayin matanki. Saboda idan muka duba ke dogo ne, ke gajere ne, Asita dogo ne. Kuma an ce idan an hada, ana zai ka ga ana samu yara moderate. That's daidai da daidai kenan. Ka yi dogo, na yi gajere. Ka yi siriri, na yi kato. To kin ga an hada abu din. Shikenan, kin ga iri abu da Larabawa suna ce tabaraka Allah, masha Allah.
Serious business.
Amma dai, bari ki fada musu sunanki.
Masu kallon mu da masu jin mu, sunana Esther Liman Biya.
Esther Liman Biya. Bari in baka wani labari. Akwai wani gidan da ina zo. A da, daga na zo, Inyamiri Asawa, Inyamiri Asawa. Amma na rantse maka ko yanzu sun canja sunana. Kin san me suna ce? Angon Asita.
Kai. Ce musu zan kawo musu police.
Po.
Kwarai.
Po.
Su suka daura mana aure, zan kawo musu police.
Amma ai, Juma'a da zai ta yi kyau tun daga lalata ne ana gane shi.
Na ce ba, zan kawo musu police, kar su kara kuma.
Police din idan ya zo shine zai kawo golon dole ya aure din.
Police.
Saboda kowa ya gani zai ce, da ni da ke, kaman kumbo, kaman katanta. Haka ne? Amma Asita, yau ba, tun ko munafuki ya gan ka ya san ka yi kyau.
Da gaske?
Ina fada maka wannan magana Amma ni ne zai fada ai.
ne. Ni ban sani ba, to na gode. Na ce na gode.
Ni angon ka mafarki, ni ne zai fada.
Kai, oh.
Angon ka mafarki mana. Kin ga Asita, bari in fada maka wani abu. Kin ga mama na controller. Tsakani da Allah, ba na so ta ji wannan abu din, saboda ta ce, Abdullahi, na ce, mommy. Duk wanda ka gan kana so zai ka siya a matsayin mata, ka yi mun magana. Kin ga to, ba na so ta ji, kar ta ga ke na ke magana wuri controller ce, mommy, ta ce, my son. Kin ga matan da zai siya, na so zai yi auren butulci ne, aure kusa, auren cikin gida. Ke ta ce, ita ba ta yarda ba. Ai, Allah ya hada mu. Ni ne ke ma kin hada mu. Haka ne ko?
Allah ya hada mu, ka ce?
Allah ya hada mu. Kuma ke ne a nan kina magana akan cewa kana so a yinga yi aure daban-daban. Ke wannan kabila ya auri wannan kabila, wannan kabila, ke Baju ne, ni Igbo ne, an yi aure kin ga an hada me aure.
Equation ya balance kenan.
Ehe, kaba. Kin ga wannan mafarkin da na yi fa, ya yi kyau.
Ni matsala na ko shine mafarki ne ka yi. To ni kuma na ce maka ka koma ka yi mafarki din kuma daidai da ka yi shi lokacin, so that ni in iya gane wannan abun da kake faɗi. Don ni mafarki ban gani ba, ban yi ba. Kai kadai ka yi mafarki, to kai kadai ka san wannan, ni ban san da wannan.
Da na koma mafarki na biyu, na yi mafarki kuma mun yi yara da ke. To kar yi na uku kuma. Ba na so kara, a bar shi kawai sai mu yi tabbatar da aure wannan.
Ugbeke.
Ni ne Ugbeke. Ni ne Oturubeke. Hey! Chineke mee. Asita, wannan kalmar so ne ko kalmar kiyaya ne?
Ban sani ba.
Oturubeke. To Asita, kar mu cika masu kallo da saurare da surutu.
To, Allah ya sa a rage surutu.
Kamar yadda masu kallo da saurare kun sani, a ranar Durba da ya wuce akwai wato bakuwa da muka gayyata cikin wannan shirin wanda ta walwale mana jelen da tabawa a kan wato kadan daga cikin tarihin aladunsu na inda suna yin aure. Kuma mun fada muku cewa idan mun zo wannan Durba din, In Allah ya yarda zai mu kawo muku wato hira da muka yi da wasu daga cikin sarakuna da mun je wato jihar Taraba. To lokaci ba zai ba mu dama da zai mu sa muku wannan rahoto ba, saboda mun yi muku alkawari wannan bakuwan da muka gayyata zai ta dawo, sannan kuma mu ci gaba daga ita daga inda muka tsaya. To don haka ta dawo, ta muna zaune tare da ita, don haka sai ki fada ma masu kallo da saurare sunanka. Duk da yau na gan dorin dan kwalin suna wani abu ture ke gan Asita. Asita. Mene ku ne kuna ji, ku ne ya mata, me ana kira sunan dori wannan?
Wannan dori.
Ture ka gan alheri.
Ka san kuma ni neutral ne.
Eh, kai neutral ne.
Ban iya dora dan kwali da kyau.
Eh, haka ne.
Sunayen dan kwali ba.
Eh, hey, cokali suna wani abu. Suna wani oga nawa. To ina jin ka, ka fada musu sunanka.
Sunana Salma Muhammad, but an fi sani na da Hubba.
Salma Muhammad. An fi saninka da Uba.
Hubba.
Uba. Uba. Eh, haka ne mana. Ko? Kana dara, kana jala dori din. Ai, Malama Uba kenan. To, muna sake yi maka barka da zuwa wannan gida, duk da ba shine na farko ba, ranar Luluba. Ranar Luluba ne ko?
Laraba.
Luluba ne ko Lalata ne?
Laraba.
Luluba ne. To, ranar Luluban da ya wuce.
Laraba.
Luluba, eh, haka ne. Haka ne. Kin ziyarta gidan wannan inda mun tattauna da kai, wato musamman akan yanayin yadda yaren, amma watakila wani yanzu yana ba wancan Durba din bai kalla ba, watakila yanzu ne yana kallo. Ka fada musu kai wani kabila ne?
Ni kabilar, ni Ebira ce.
Kai Ebira ne.
From Kogi Local Government, Okene Local Government.
Okay, to ina so ka fada da yare din, ka fada musu da yare ka, ka ce kai Ebira ne daga kaza, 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 kamar yadda ka fada yanzu. Saboda su tabbatar fa.
Ani Ebira me ve ne Eti Kogi, Okene Local Government.
Okene Local Government. To, wannan haka yake, kun ji sunanta Uba, kuma daga ita kabilu Ebira ne, daga Okene ko? Local Government. To, wannan haka yake. Muna sake maka barka da zuwa wannan gida kuma cikin shirin Najeriya da harshe daban. To, zai mu dora daga inda muka tsaya ranar Luluba da ya wuce. Kamar inda mun fara tattauna wato irin al'adunku ne kabilan Ebira. Da yawa daga cikin masu kallo da saurare sun bi mu, sun tura mana sakonnin cewa ba mu bude musu layi ba, suna da tambayoyi da zai su yi maka akan wannan kabila Ebira da sauransu. Amma lokaci bai ba mu dama. To yanzu muna da cikakken lokacin, shi yasa muka ƙi sa rahoton da mun doka, mun bar shi a mala mala, saboda mu tattauna da kai, mu kuma ba masu kallo da saurare daman da zai su kira waya su yi maka tambayoyin da zai su yi. Bari mu ji, kina cikin ba mu wato labari akan yadda kuna yin aure, sai referee ya dakatar da mu. Don haka sai ki dora mana daga inda kuke yin auren. Daga bisani mu tattauna dangantakan da ke tsakaninku da wasu kabilu.
Wasu kabilun da suke cikin garinmu?
Amma ki kare shi inda kina ba mu labari yanayin da kuna yin aure. A wancan Durban da ya wuce kina magana yadda kuna kawo gishiri da wane ne da wane da doya.
Guda 100.
Guda 100.
100.
Da na ga.
Na ji tsoro fa.
Kin ji tsoro, ke kana yi aure ne? Ke sai dai a yi aurenka. Ba kana ba ka yi aure.
Amma
mu ne maza, ko baba na Musa Zamare?
Amma
ke mu ne maza wanda zai mu ji tsoro, amma ku mata da kuna zaune sai dai a baku abu.
Ba ni da yan uwa ne, in suna su je su aure yar wanta fa.
To yanzu ni da zan yi aure da ke.
Doya 100 fa. Na ji tsoro.
Ka ji tsoro?
Na ji tsoro.
Mu ne maza ya kamata, kin sa gengiri da bai taba yi aure ba. Mu ne mu yi aure. Kuma na so zan kara da Asita. Mu ne zai gaya mana wannan magana. Muna jin ka, Uba.
Mun tsaya inda aka yi maganar ɗaurin aure kwanaki. So, yanda ake bayan an ɗaura aure, so akan ɗauki amaryar a kai ta gidan mijinta. So, za ka ga wani sa'in wasu al'ada sukan tafi da maybe kayan ɗaki ko?
Kayan ɗaki. Eh, al'adu wasu suna tafiya da, haka ne, haka ne.
Kayan ɗaki, amma mu gaskiya ba ma tafiya da kayan ɗaki.
A'a.
Shi yake kayan ɗakin shi da komai da komai.
Hey!
Shi zai komai sai
Kun karba doya 100, kun karba doya 100, kun gama ba ku.
Asita.
Ku kai komai ba.
Asita.
Kuma ku je kuma ku zo ku
Asita. So nawa na kira ki?
Ya haƙuri.
Kin ce dala 100, ba wai dala 100 kawai ba, akwai gishiri, akwai Maggi, akwai komai da komai fa. Haba, amma dai muna jin ka dai.
To muna ji.
Isa Gingiri da ya buɗe baki. Ki zai a kawo maka dai matan single ba komai.
Eh, za a kawo mai matan shi.
Hai, Chineke mee. Zai a kawo mai shi matan shi.
Ya, za a kawo mai matan shi, ba wani kayan ɗaki, kujeru, wani gado, babu wannan. Za a kawo mai matan shi, za ta shigo cikin gida, za a masa addu'a, za a mata faɗa. Dama normal ai dama iyaye za su ma amarya faɗa.
Wannan haka ne.
So za a zo a sami maman mijin, za a damƙa mata. Ga to amarya nan, ga ta amana.
Za ga ta amana.
Ga ta amana, shi ma baban miji zai zo idan yana raye, zai zo ya ba da shawarwari nashi.
Amma Asita, ai, yi haƙuri uba. Zukata yana wuri Asita. Inda ka ce zai kawo ma mutum, mutum zai kawo maka shi haka ba komai. To a ina ne zai su yi barci?
A'a, kamar ya ina ne?
Idan wanda zai siya matan talaka ne iri na da Gingiri da kuma fa?
To, ai za a gaya mai tun kafin yana neman auren za a gaya mai.
In ba ka da shi ba zai ka yi auren ba kenan.
Eh, gaskiya, dan ba ta kawo mai kayan ba, ba ta kawo mai komai ba.
Haka za ta tafi haka ba komai a hannu.
Hey!
Ita sai ita.
Allah ɗaya gari banban, sunan wani shiri a nan gida din. To, bayan an kawo maka ita, sai me zai biyo baya kuma? Bayan an kawo maka ita ba komai, menene zai biyo baya?
In ta haihu, ta je abin da Inyamurai suna kira omugwo. To me zai faru? Ba za a biyo ta ta dawo da wani abu kuma ba?
Da me za ta dawo?
Kai, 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 naku yayi yawa. Gaskiya, don na san akwai wasu kabilu da ba Ba su kai komai, amma in an kaman ta mace ta haihu, kaman kabilan mamana, in mutum ne ba ba da komai.
su dawo da gara ba?
Amma dai ranar aure din za su koma, in iyayen miji za su koma, ana ba su doya, kamar maybe like 10 pieces of doya din, za a ba su doya 10 pieces, guda 10.
Guda 10.
Da busasshen kifi, za a haɗa da busasshen kifi. Those two things dole a ba ma family miji din za su tafi. Ranar auren an gama, ana ba su wannan, za su tafi da shi. Then lokacin da za mata gara shine in ta haihu, ta je, me ake kiran shi? Omugwo.
Omugwo.
A gidan iyayenta, ta je wurin. In za ta koma, shine za a mata gara. Amma garan kayan kicin ne. Duk abin da ake yi a kicin sa siya mata a tafi.
Eh, muna kayan kicin gaskiya a lokacin da aka yi auren. Ai wannan it's compulsory ne ki yi kayan kicin, saboda namiji ba zai zama wai shi zai miki kayan kicin ba.
Amma suna da hannu, za su iya su yi kaman kujeru, a wasu abubuwa mata da gado ta tafi da shi.
On culture, a kan culture ɗinmu gaskiya ba a yin wa'innan kujerun. Idan kika ga wasu sun yi kujeru, maybe a ce maybe zai iya yiwuwa ko gidan, zai iya yiwuwa ko maybe falon shi biyu ne, zai iya yi maybe a falo, zai iya yin gyara falo ɗaya.
Mu haɗu a falo kenan.
Yauwa, zai iya gyara falo ɗaya. In ya so maybe ita in ta ga dama, on her own wish, za ta iya gyara ɗayan falo.
Amma it's not part of the culture.
But it's not part of the culture. Kawai dai abin da yake cikin culture ɗin shine za ta iya yin, za ta yi kayan kitchen. Dama wannan it's compulsory dama. Dan shi bai san ba komai ya sani akan ke da kika san kitchen abubuwan da yake buƙata. So su zaki.
To, yanzu mun yi magana yanayin aure, bari mu dan ijiye maganan aure wannan a gefe. Zan koma kan Asita, in Allah da zan dawo kanki. Asita, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yau ya kai Jalala, unguwan Dankwata cikin garin Kaduna. Kuma kamar yadda mun faɗa ma masu kallo da saurare, zai mu ringa ziyartar kabilu daban-daban, muna ɗauko kaɗan daga cikin al'adun kabilu din. Na ziyarci wani gidan wasu ana ce mata Aisha Mai Dinki, a kabilan Nufawa ne a unguwan Dankwata. Kin san abu da ya faru? An ce abu da ya zai a sauke ni da shi shine tuwo shinkafa da miyan tomatoes.
Miyan tomatoes?
Wallahi abu ya ban mamaki.
Kamar stew ne, ban gane.
Kamar stew, Asita, aka kawo mun tuwo da tomatoes da miya haka. Aka na ce wannan menene? Wai ai ka tabbatar da cewa ka shiga gidan Nufawa ne.
Amma tukuna, ina son tambaya, wannan miyan tomato ɗin ana sa mishi ko kaman kifi? Wani
Kin san abu da Hausawa suna ce gegeje, gegeje, miyan gegeje. Da ana bubbuga tumatur haka, ana yin shi, ana ba shi tsoro, ana sa shi a wuta. Irin miya din ne. Amma an yi shi da tuwo shinkafa.
Amma ya yi daɗi?
To, kin ga ni ban taɓa ci wannan abu. Muna kuli kurciya da shi.
Amma ka ci ai?
Na ci, to, ai mu na Najeriya ne. Duk gidan da ka je an baka abu sai ka ci saboda kamar yadda na faɗa haka, shi ma in faɗa irin kaɗan daga ciki. Na ce wannan fa.
Su ce saboda kin ce zaki zo, kuma kaɗan daga cikin al'adunmu ne ka tabbatar da kin zo gidan Nufawa. To shi yasa suka yi mun shi. Na san cewa zai kawo ma mutane yadda muka tattauna da su da kaɗan daga cikin al'adun Nufawa a wannan unguwa Dankwata da muka shiga gidan su wato Aisha wanda tana dinki. Bayan nan akwai ɗaya daga ciki, ita kuma wannan Hausawa ne. Shirin Najeriya da harshe daban ya kara kai musu jilala duk a unguwan Dankwata. Ana ce mata Hassana mai uku uku. Wani gida ana ce gida wato ko Gogon Biri ne, wani da ana Gogon Biri ne ko mene, mai goro dai a unguwan Dankwata. To ita kuma iko Allah, ita ta ce al'adun ta rowan abinci ne. Kai, Allah dai ya gari ba, gagari dai. Wanda yana zaune bai ga gari ba, wallahi tallahi. Bai ga gari ba. To Hassana mai rowa abinci a Dankwata, Allah shirye ki. Al'adunku ne kuma kama kabilan ka shiri ne. Duk wannan shiri na Najeriya da harshe. An yanka nan, an yanka nan, an yanka nan wani zane. Ita ma ta ba mu labarin tarihin wannan zanen da aka yayyanka ta. An scattering nan nata. Wai sunanta Hassana Gogon Biri. Allah kyauta. Bari mu dawo kanka, Uba ko? Malam Uba. Akwai wani abu da yana faruwa daga kabilanku. Mafi yawa daga cikin kabilu suna jin tsoron auren Ebira. Wasu suna ce wai idan aka yi aurenku ba kwa fita. Sannan wasu suna ganin cewa idan mutum ya siya mata, Ebira na zo na biyu, wai tana fitar da matan shi na gida daga gida. Wannan abun zargi ne. Ba ni ne na faɗa ba, mutane ne sun faɗa. Kuma kar a ji mutuwan zargi a bakina. Ni dai. Amma ya kina gani wannan zargi da ana yi muku?
Kai, abun ya ban dariya.
To, ai. Wannan ladabi da biyayya ne ya sa, saboda kin ji Hausawa ya ce wanda ya yi allon shi zai wanke ya sha ko? Watakila akwai mutum da ladabin shi ne zai iya sa ya fitar da wani din. Tunda wani idan baka da matanka ba kirki, ka je ka auro matan da yana maka rum, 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 ka dawo, "Daddy, you are welcome." To dole sai ka ji abu ya maka berekete. Amma dai bari mu ji daga gare ka. Alabashi sai mu ba masu kallo da saurare daman kiran waya ko Asita?
Haka ne.
Gaskiya maganan ba a fita. Dalilin me yasa gaskiya yawancin yaranmu, wai ka ji wai mace ta yi aure ta fito, kafin ka ji ta fito, gaskiya maganan ya kai dole ne sai an rabu. Ya zama dole. Amma idan aka zo maganan biyayya da kuma respect, Girmamawa.
girmamawa kenan. Kuna da shi ko suna da shi?
Muna da shi.
Oh, to, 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 to.
Muna da shi, sabida muna da tsoro. For example, yanzu ki zo yanzu ko by mistake kika yi yaji kika je gida, ko mijinki ne ya miki laifi sai kin koma, a ranar ba za ki kwana a gida ba. Komin daren ranan.
Kar dai ku zama mangori, wasa kanka ko? Mangori, kin san mangori?
Ba haka ba ne. Saboda to duk duniya yanzu babu fa wanda yake son ya aurar da 'ya ta dawo.
Haka ne.
So abin da muka yi believing shine duk abin da ke a rayuwa, idan kika yi aure dole sai kun samu saɓani da ke da mijinki. And kuma idan kuka samu saɓani da ke da mijinki, abin da aka fi ganewa shine idan kuka zauna, in wannan yana cikin kan fushi, in mijinki ne ke cikin kan fushi, ke za ki san yadda za ki yi, ki kwantar da hankalinki. Idan ya natsu, za ku zauna ku yi understanding juna. Ga wanda ya min laifi, to ga abin da ka min nan ba na so. To za a zauna a natsu, a fuskanci juna, to ki yi haƙuri.
To, Uba, bari mu ba masu kallo da saurare daman kiran waya saboda mun musu alkawari zai mu ba su wannan daman. Asita, menene number ka?
To, in kuna so ku same mu a outside Kaduna?
A cikin Kaduna.
A cikin Kaduna, za ku neme mu a number 08145687335.
To, nan kuma akwai 09065143699. Sannan akwai wajen Kaduna wanda zai ku ga sunan wajen, zai su ga number din a akwatin talabijin nasu, saboda kar mu kira waya cikin garin Kaduna su yi wayo, saboda suna cin guda biyu, ga TV ga radio, sai su yi wayo su ringa danne na wajen. To na waje zai ku gani akwatin talabijin naku. Sannan akwai number da zai a tura sako duka domin ku kira ku faɗi albarkacin bakin ku. Asita, kamar yadda masu kallo da saurare suna cewa muna ƙoƙari muna burge su, wannan shiri har yanzu yana nan a kasuwa. Kuna da dama da zai ku zo ku ɗauka nauyin wani ɓangare na cikin shiri din, domin wannan shine zai nuna mana ana tare ko, Asita? To.
Wannan shine zai nuna mana ya ce ana tare, domin so da yawa sai ku ga Hausawa ya ce da menene, ruwan ciki ne ana ja na rijiya ko? Alo. Alo.
Barkan ku dai.
To barkan ka, ka kira ka yi shiru, muna tare da ke.
Ina muku barka da aiki.
To muna muka barka ke ma. Waye ne daga ina kuma?
Sunana Zainab S. Bawa daga Katsina.
To Malama Zainab, sannu da shiga cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. A gurguje, kin ji abu da muka tattauna da wannan kabilan Ibira da ta samu shiga cikin wannan shirin na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Me zai ka kara mana da shi ta ɓangaren ka?
Eh, gaskiya 'yan Ibira suna da kirki sosai. Kuma ina gaishe da ta kusa da ni.
To matan Asita ke, matan Inyamuri kenan?
Dukan ku gaba ɗaya.
To mun gode, mun gode sosai. Alo.
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam.
Barka da rana, barka da aiki.
To mun gode, waye na magana?
Yanzu na ji har ziyara kake zuwa ko ina ko?
Muna kai jalala ai, abu ne mai kyau.
Eh, abu ne mai kyau. Ka je suka baka abinci. Har gidan Nufawa kake shiga.
Eh, mun ji dai Musaddiq.
Ranar da ka je ka ciwo abin da ka ciwo za ka sani ai.
Eh, shi yasa wasu dai sun yi aure ba sa ga yadda mutum ya je ya ci abinci ya jiriya na amarya din ai.
Eh, ai waccan ma ita ce ta maganin ka ai, da take an mutum ya zo ba za ta ba shi abincin ba.
To Musaddiq, a gurguje, ba lokaci.
Na ji abin da batun da kuka da wannan 'yar kabilar Ibira, kuma gaskiya irin abubuwan da akwai nan, akwai abubuwan burgewa tattare da su da dama. To sai dai kawai muna masu fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da zaman lafiya a wannan ƙasa. Tashi lafiya.
To mun gode Mukur Sadiq. Alo.
Hello?
Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A gurguje, da wa muna magana?
Da Malam Abba Anguwan Kanawa.
To Malam Abba, a gurguje don Allah.
Gaskiya wannan al'ada nasu yana da kyau fa sosai fa.
Allah sarki, to mun gode sosai. Bari mu doka na kusa da na ƙarshe. Mun gode, Abba. Alo.
To ba damuwa, na gode.
Mun gode sosai Malam Abba. Ya ce aladunsu yana da kyau su ma. Alo. Alo.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Aiki ba daɗi fa, kuma ba dama a bari. To a gurguje, da wa muna magana ne?
Kuna magana da Ibrahim S. Bawa daga
Daga Julu?
Eh.
To Malam Ibrahim, muna maka barka da shiga wannan shiri.
Gaskiya, ni ma ina muku barka da wannan abu da kuke yi.
To.
Abin yayi kyau gaskiya.
Mun gode. A gurguje, wani guduma zai ka faɗa a cikin shirin?
Gudunmawar da zan bayar a cikin shirin, ina muku fatan alheri. Sannan ranar auren Asita kuma da Inyamuri, ni ne abokin ango.
Kai, Malam Ibrahim, mun gode sosai, mun gode sosai, mun gode sosai.
Ka bata maganan ka kawai.
Gaskiya, gaskiya gurgudu ni ma mun ba da aure ga Ibira, kusan mutum biyu muka ba da aure. Kuma dai gaskiya ba laifi, mun yaba. Sannan ita kuma waccan da take maganan wai al'adan su. Kowa gaskiya ta faɗi maganar ta ne kawai, ba maganar gaskiya ba ne. Ba wanda za ka je gidan shi a ce ba zai iya baka ko da ruwan sha ba, gaskiya abu.
To kai ma ka faɗa fa, ka faɗa, kana nufi Hassana kenan mai uku uku, Allah kyauta. Asita, kin ji abubuwan da mutane suka faɗa, ga referee yana ta daga mana hannu, gashi ko rabin shirin ba mu kai ba. A ƙarshe ki dan jawo hankalin wato musamman kabilanku akan muhimmancin bin al'ada, al'adu, in dai bai su kauce ma addini ba, a gurguje. Amma da yaren ka fa, saboda yanzu.
Ena ni Ibira ne ne. Oboro ki abi siyame, yeri membi culture, yeri membi isane. Kai.
Asita. Asita, Asita. Isene.
Ya kura min ido.
A'a, to na cire ido din. Na cire ido din.
Na cire ido din. To ka dai ƙoƙari ai. Wannan ai shine iri dan ba kin ji yadda muka tattauna da kuma iri ga dai kiran waya ta ko kure mutane suna da abun da zai fada, amma ku ci gaba da haƙuri da mu, saboda yanayin lokaci ba zai ba da daman dokan wayoyinku gaba da ba. Asita, me zai ka fada a ƙarshe wanda zai mu rufe da shi?
A ƙarshe shine zan ce ya yi kyau kowa ya bi al'ada. Al'ada yana da kyau, amma kar mutum ya kauce hanyar Allah. Shi kenan.
Wannan gaskiya ne. To masu kallo da saurare, kamar yadda muka fada muku, idan akwai kabilan da ba mu sani ba wanda ku kun san su, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Daban ƙofa a buɗe yake, wanda zai mu zo mu ji kaɗan daga cikin al'adun wannan kabilun, domin muna ba ma son kai, muna shiga lungu da sako domin kawo muku al'adun kabilu daban-daban. Shi ma wancan na Zuru, in Allah da za mu yi tattaki har kasan Zuru, mu je mu doko, saboda su ma mutane ne wanda suna da al'adu. A madadin wato rankatakaf shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin ku da kuna kasancewa da mu, sai wanda ta baki rakiya, menene sunanta?
Zainab.
Zainab. Muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya.
Fito, babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo.